Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata kuna jin daɗin shi wannan shiri kuma ana gamsuwa, ana fa'idantuwa kan abin da ya shafi kare kai daga kamuwa daga cutar sukari ko kuma a magance ta ba ta hanyar magani ba, ma'ana ta hanyar motsa jiki da kuma kula da abin da za a ci. Shine abin da likita ya yi ƙoƙarin bayyana mana, insha Allah kuma ya zama na mun tashi da shi. To likita, kusan ina ganin za mu tsaya da wannan tambaya ɗin ta abin da ya shafi motsa jiki da kula da abin da za a ci.
Na'am, to.
Kusan dai in Allah yarda an gamsu da bayanan ku insha Allah. Illa iyaka abin da za mu so mu ji, wani shawarwari kuke da su dangane da masu ɗauke da wannan ciwo ɗin?
To insha Allah. To shawaran masu ɗauke da wannan ciwon, kusan in ce sassauƙa ne. Shi ne na farko, kamar yadda na ce, shine shi ciwon sukari, kamar in muka kalli, kamar a baya na yi magana cewa kamar ciwo ne wanda kusan wani lokaci ana mai kallon bai da magani.
To. Shi ciwon sukari wato.
Eh, musamman idan ya yi tsanani. Misali idan ya yi tsanani, so mostly abin da zai kasance shine a mafi yawan lokuta shine idan ya zama ya tsananta.
Subhanallah. Eh. Eh.
So abin da ake buƙata shine ya zama an yi controlling na shi glucose ɗin
To, a cikin jiki.
a cikin jiki. Kamar yadda na yi magana a baya shine ba a buƙatar ya kasance babu glucose ko kuma glucose ya yi ƙasa ko kuma a ce ya yi sama.
Haka ne.
Wato ya ɗaga sosai, adadin shi ya ƙaru da yawa.
Mm.
So ana son ya zama ya koma a tsakanin
Mm.
kamar ya daidaita misali. Wato shi bai yi kaɗan ba, shi bai yi yawa ba.
Haka ne. Haka ne.
To saboda haka nan in muka kalli shawarar da za mu ba shi mai ɗauke da wannan rashin lafiya ɗin, ya sani cewa wannan shine abin da ake so ya kasance.
Mm. Haka ne.
Inda misali glucose ɗin zai kasance misali ya daidaita misali na tsawon shekaru, ko kuma ya koma kamar yanzu ko ya sha magani ko bai sha magani ba, so ana iya cewa ya warke.
Mm. Haka ne. Mm.
Idan
Ma'ana idan ya zama na akwai glucose na ma ya daidaita da yanayin jikinsa.
ya daidaita da yanda jiki yake buƙata.
Haka ne.
Misali a ce ya yi shekara 3 ba ya shan magani, yana cin abinci shikenan yanda ya saba, kaga shikenan ba tare da ciwon sukarin ya ɗaga ba.
Mm. Kuma ba tare da ciwon ya dawo ba.
To kaga yanzu sai a ce ya warke, ya warke gaba ɗaya.
Eh. Ya warke gaba ɗaya. Mhm.
To mafi yawan lokuta, a wasu lokuta shine idan bai yi tsanani ba za a iya samun haka ɗin, sai ya zama yanzu ko bai sha magani ba, ta hanyar motsa jiki ɗin da na yi magana da kuma cin abinci, to yanzu ya daidaita.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
So amma lokacin da misali ya kasance ciwon ya yi tsanani, yanzu ya adad, yanzu sukarin, eh, abin da nake magana shine ciwon ya yi tsanani shine misali yana fama da ciwon misali shekaru da dama ba a ɗauki mataki ba.
Haka. Eh. Misali kamar ya kai 200 kamar yadda aka ba da. Subhanallah.
Misali yanzu yana da cuta, to maimakon ya zo asibiti a gano cutar sukari ne tun da wuri, sai ya zama ciwon ya kai tsawon lokaci a jikin shi ba a magance ba.
Na ai. Eh. Mm. Ba a magance ba, ba kuma ɗau mataki ba.
Kila ko an tsaya gida an yi maganin gargajiya ko wani abu, ko kuma a'a dama yana da shi amma sakaci ya sa baya yin abin da ya dace, baya motsa jikin, baya cin abincin da aka ce ya ci, ko kuma baya shan maganin da aka ce ya sha,
Mm. Haka ne. Mm. Mm.
yana kaman rashin kula da lafiyar shi. To kaga yanzu sai ya zama ciwon nashi ya ta'azzara. So in ya ta'azzara misali ya kai wani miƙdari ko ya kai wani lokaci, to yanzu kaga jikin shi yana buƙatan wannan mataki wanda zai zama dole ya daidaita wannan.
Haka ne. Mm. Mm.
To saboda haka nan lokacin da ya zama mutum yana da wannan cuta ɗin, so ya kamata ya san wannan, ya san cewa abin da ake buƙata shine wannan sukarin da ke jikin shi ko kuma wannan glucose ɗin da ke cikin shi so ake daidaita.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne.
So in ya daidaita shi kenan komi ya wadatar.
To.
To amma akwai wani yana buƙatar misali har ƙarshen rayuwar shi, misali tun daga aka gano wannan a asibiti kenan, kila har ƙarshen rayuwar shi yana ta buƙatar ya ta ci gaba da wannan shawarwarin da aka bashi.
Eh. Mm. Eh. Eh. Kula da kansa. Mm.
Na farko misali wani zai kasance yana buƙatar allura ne har ƙarshen rayuwar shi.
Haka ne.
Wani yana buƙatar magani ne, yawwa, magance,
Idan ya zamana kamar abin da kai magana baya, shi batun insulin ɗin nan baya haifuwa a jikinsa kenan.
yawwa, misali yana buƙatar insulin ko kuma yana buƙatar magunguna.
Eh. Mhm.
Misalin akwai glucophage, akwai magungunan da suke rage
Shi sukari ɗin a jikin mutum.
shi sukarin.
Mm.
To Wannan kenan. So waɗannan abubuwan da ya kama da kuma sauran shawarwari. To abin da shi mara lafiya yake buƙata shine kiyaye waɗannan.
Mm. Haka ne.
Idan yana buƙatan insulin ne ko yana buƙatan allurar insulin, to ya kamata ya san ya zai amfani da ita, ya san kuma ya kiyaye ƙa'idojin amfani da su.
Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Waɗannan magunguna ɗin da haka nan su ma magunguna ya zama ya kiyaye ƙa'idoji na amfani da su.
Mm. Eh.
Hakanan su ma shawarwarin da aka bashi na kowane fanni, kowane irin shawara likita ya bashi, to shawara ce mai amfani kuma shawara ce wadda za ta inganta lafiyar shi.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
To saboda haka nan yana da kyau ya zama ya kiyaye waɗannan.
Haka ne. Mm.
Lokacin da ya kiyaye su, to zai zama yanzu ya kauce ma ta'azzaran ciwon wanda misali, na'am, ƙaruwansa.
Mm. Ƙaruwarsa da sauransu.
Sannan kuma ya sani cewa sai ya yi haƙuri.
To.
Saboda misali yanzu a ce ba zai ci abinci nau'i kaza ba, ba zai ci kaza ba, kaga
Eh. Wanda zai zama na sigan nashi bai ƙaru ba dai a lokaci guda.
yawwa, to kaga yanzu kila yana buƙatan dole ya haƙuri, kila dole akwai abincin da zai buƙata ci. Na sani kamar misali wani lokaci a asibitoci sai ce shi wai likita ya ce kar ya ci kaza, shi kau sai ya ci.
Mm. Mm.
To kaga irin ko da ya sani, a shi dai kawai ya za a ce ba zai ci kaza ba.
Bai san illar abin da zai haifar masa. Subhanallah.
To kaga misali wannan ba haka ya kamata ba. Ya kamata ya zama idan likita ya baka shawara, ya ba da shawara ne saboda shi mara lafiya ya zama lafiyar shi ta inganta.
Mm.
Ba ya faɗi wannan ba ne misali a raɗin kanshi ba, ko kuma a kawai don haka ya mashi daɗi ba.
Haka ne. Eh.
A'a, yana yi ne saboda bincike ya nuna haka nan cewa kaza kaza. Saboda haka ne yana da kyau shi mara lafiya ya kiyaye wannan kuma ya haƙuri da wannan.
Gaskiya ne. Haka ne.
Misali in akwai hanyoyin da zai bi, misali abin da ya shafi abinciccika da sauransu, ya zama ya kiyaye, ko kuma ya zama ya samu canji, ko kuma makwafin abin da ya saba ci.
Mm. Haka ne. Mm.
Misali in abubuwa ne wanda suka shafi carbohydrate da sauransu, a baya na yi maganan cewa akwai yanda misali bincike nuna cewa akwai hanyoyin da za a canza.
Haka ne. Mm.
Misali akwai biredi, akwai alkama, akwai abubuwa daban-daban yanzu.
Ƙwarai da gaske. Hatta shi kansa siga ɗin ka ce akwai wanda aka ware masu irin wannan ciwo ɗin.
Yawwa, duka zaka ga akwai abinciccika daban-daban wanda yanzu akwai waɗanda su masu irin wannan ciwon suke ci, suke iya amfani da shi.
Mm. Amfani da shi haka. Haka ne.
Wanda na wani lokaci zaka ga kila abincin bai kai wanda ya saba ci daɗi ba. So amma a hankali a hankali zaka ga in ya daure kuma ya haƙuri, zaka ga ya saba da shi irin wancan abincin na marasa lafiyan, kuma zai inganta lafiyan shi, kuma zai iya taimaka mashi rayuwar shi tsawon shekaru.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Wani ma bai san yana da ciwon ba.
Haka ne.
Amma yanzu da ya zama ya take waɗannan ƙa'idojin da waɗannan shawarwarin da aka bashi, to yanzu sai ka ga yanzu nan da nan, ko nan sati ɗaya, sati biyu, yanzu nan da nan an maida shi asibiti.
Eh.
To sannan kuma za ka ga shi wannan ciwon yana tattare da illoli.
Subhanallah. To.
Illolin kamar abin da ya shafi makanta, abin da ya shafi ciwon ƙwada, duk yana iya haifarwa, ciwon hawan jini da sauransu.
Duk yana haifarwa. Mm.
So kaga yanzu maimakon ya kiyaye waɗannan abubuwan, to yanzu kuma zai ƙara ma kanshi wasu matsaloli wanda da baya da shi.
Cututtukan daban wanda ba wannan kawai ba. Haka ne.
So kaga misali yana da kyau ya zama ya kiyaye waɗannan ƙa'idoji ɗin, saboda kada ya zama yanzu maimakon abu kaɗan, to yanzu kuma ya ja mashi matsala da yawa.
Haka ne. Mm.
Sannan kuma abun ƙarin wannan shine idan ya zama yana kiyaye waɗannan ƙa'idoji, so akwai lokacin da misali zai zama jikin shi ya adapting da wannan, wato jikin shi yana ƙoƙarin ya saba.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Sai ya zama yanzu jikin shi ƙila maganin da yake sha ma, misali in magani ne, in allura ce da sauransu, to yanzu duka akwai matakin da zai kai ƙila a hankali a hankali a rage.
Eh. Mm. Mm. Haka ne. To kamar shi abin da ya shafi sukari a jiki, ka ce a baya kamar mafi ƙaranci kada ya ƙasa da 70, mafi yawa kada ya haura 120.
Na'am. Na'am. 120, na'am.
To misali ga wanda ya haura 120 zuwa kaman nawa ne in ya kai zai zama kusan duka rayuwarsa sai ya yi control ɗin siga ɗinsa?
Eh,
Yakan kai zuwa kamar 300 sama da haka ga jikin ɗan adam?
to ƙila zai wahala ya kai wannan, amma abin da ke faruwa shine, abin da nake magana shine ba wai yawan sukari ne wani lokaci ke da illa ba.
Aha. Illa ba. Aha.
A'a, abin da ke matsalan shine ya zama mutum yana da wannan ciwon amma ya ɗauki lokaci ciwon a jikin shi.
Mhm.
Wannan shine illa. Misali ko da wani sukarin shi zai kai nawa ne, so amma nan da nan yana fahimtar cewa bai lafiya, ko kuma a hankali sai ya sauri ya je asibiti.
Ne. Eh.
Kaga me kenan? Kaga nan da nan za a gano matsalan, sannan kuma nan da nan za a ɗora shi kan shawarwarin da ya kamata, sannan kuma zai kiyaye.
Mm. Suka dace. Haka ne.
To wanda ya je asibiti da wuri akwai yiwuwan ya samu sauƙi da wuri.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Amma wanda bai je asibiti da wuri ba, misali zaka ga wani ya yawa sai da ciwon ya riga ya cinye shi, ya zama yanzu ko an je asibitin abin da za a yi shine sai ba wani abin kirki da za a yi mashi.
Mm. Sai da ya ci ya ci da. Mm. Haka ne.
Ba wani kila su kansu ba wani abin da za su yi, kawai sai dai su yi ta mai allura. Kamar yadda na yi bayani a baya shine ciwon wani lokaci yana zama mataki mataki ne.
Mm. Eh. To.
Misali lokacin da ya zama bai ɗauki lokaci da yawa ba a jikin shi, sai aka fahimce shi, sai a ce mashi to kai malam akwai matsalan sukarinka yana yawa, yanzu ka yi motsa jiki ka ci abinci, shikenan.
A jikinsa. Eh. Subhanallah. Haka ne.
Da ya kiyaye waɗannan sai ka ga yanzu baya buƙatar sai ya sha magani.
Mm.
Amma lokacin da ya zama a'a yanzu bai je asibiti da wuri ba, ko kuma ba a ankara da wannan cutan da wuri ba, to yanzu sai a ce a'a to yanzu kai motsa jiki ka ci abinci iri kaza, sannan kuma ga maganin ƙwayan magani ka riƙa sha lokaci kaza da lokaci kaza,
Eh. Mm. Mm. To. Wanda zai rage sukarin kenan.
wanda zai rage sukarin. Kaga mataki na biyu kenan.
Haka ne. Eh.
Mataki na huɗu kuma ko na uku, wanda shi kuma yanzu a'a ana buƙatar yanzu sai an haɗa da allura, saboda yanzu misali ciwon ya ɗauki tsawon lokaci yana cin jikin shi, wato ya riga ya ta'azzara.
Eh. Mm. Eh.
So ba wai yawan sukarin ba ne shine babban illa, a'a ta'azzaran da cutan ta yi shine illa.
Haka ne. Eh. To a jikinsa.
Saboda idan ta ta'azzara sosai to zai zama yanzu yana buƙatar me ake cewa allurai da magunguna da sauran abubuwa da shawarwari.
Eh. Allurai da magunguna, shawarwari. Eh.
To haka nan shi ma wajen magancewa, wani lokaci zaka ga idan ya zama an ƙoƙari an kiyaye waɗannan shawarwarin, to sai kaga kuma a hankali a hankali, mataki mataki, kila ana barin wasu matakai.
Mm. Mm.
Kila da ana yi mashi allura, sai a ce to yanzu a dakatar da allura, maganin kaɗai ya isa.
Haka ne. Eh. Mm.
So wannan shine nake magana cewa yana da kyau misali mai cutan ya zama ya kiyaye waɗannan ƙa'idojin.
Eh.
Na farko zai rage ma kanshi wahalan magance cutan ta hanyar shawarwarin da aka bashi.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne. Haka ne.
Sannan kuma na biyu zai kiyaye shi daga kamuwa da wasu cututtuka.
Eh.
Misali wasu cututtukan da kila shi cutan sukarin zai iya yin sanadiyar haddasuwarsu.
Mm. Haka ne.
So wannan shine kaman shawarwari a dunkule wanda shi ya kamata masu wannan cuta ɗin su kiyaye.
Ga masu ɗauke, eh, ɗauke da wannan ciwo ɗin. Haka ne.
Saboda idan ba su kiyaye ba to lallai akwai yiwuwar su samu wasu matsaloli wanda kuma za ka ga rayuwan ta yi wahala sosai.
Subhanallah.
Wanda kuma hatta ina ga na yi maganan cewa wannan cuta ɗin in ta yi ta'azzara har ga kisa da sauransu duk tana iya haddasawa.
Haka ne. Subhanallah. Eh.
Wanda kuma ya kamata dai su marasa lafiya su kiyaye wannan, sannan kuma su sauwaƙe ma kansu, su sauwaƙe ma 'yan uwansu, ƙila masu kula da su da sauransu.
Mm.
So yana da kyau gaskiya.
Haka ne. Haka ne. To likita muna godiya, muna fata wannan shawarwari sun isa ga kunnen waɗanda abin ya shafa, musamman masu ɗauke da wannan ciwo ɗin, za a yi ƙoƙarin kiyayewa.
Na'am. To insha Allah.
To musan ga hukumar lafiya kuma me za ku ce ba? Wane shawarwari zai zama na su ma an fitar ya kai ga kunnuwansu na?
To su hukumomin lafiya akan kila zan yi magana ne gaba ɗaya akan ita kula da harkar lafiya, ko kuma misali bari in takaita akan kula da cututtuka irin waɗannan.
Mm. Haka ne.
Wato abin da ake ce ma chronic disease.
To waɗanda ake kamuwa kenan ko kuwa?
Chronic disease a shine wato cututtuka mafi yawa wanda suke ɗaukan tsawon lokaci, wanda kuma mutane suke buƙatan kulawa misali na tsawon lokaci.
Mm. Kuma ana iya warkewa.
Wasu ana iya warkewa, wasu kuma ƙila har iya ƙarshen rayuwa suna ta fama da wannan. To saboda haka nan in za mu ba su su hukumomi, to ya kamata ya zama irin waɗannan rashin cututtuka ɗin ya zama an musu tanadi na musamman.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Tanadi na musamman ɗin da ake buƙata shine na farko ya zama an wayar ma mutane da kai.
Mm.
Na biyu ya zama akwai me ake cewa, wato wayar da mutane kai shine ya zama aƙalla zai taimaka ya zama an rage samun irin waɗannan cututtuka ɗin.
Mm.
Ya zama mutane sun san illolin cututtuka, sun san yadda ake kamuwa da su, to zai taimaka sai ya zama irin wannan matsalolin sun ragu kuma cututtukan sun ragu.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Sannan kuma ya zama a samar da hanyoyin magance waɗannan cututtuka ɗin tun daga matakan farko.
Eh.
Alal misali yanzu in muka kalli yanayin tsarin asibitin, Tsarin lafiya wanda muke da ita a ƙasashenmu shine muna da abin da ake ce ma primary health care, muna da abin da ake ce ma secondary, muna da tertiary.
Mm. Haka ne.
To amma sai ka ga mafi yawa waɗannan cututtuka ɗin ga su cututtuka ne wanda za a iya misali ya zama a primary health care akwai mutanen da ko kuma akwai likitocin da zai zama suna iya kula da su.
Mm.
So amma sai zama ba a tanadi kayan aiki ba, ba a tanadi ma'aikata ba, sai zama a primary health care ba abin da zai mutum daga ƙauye da sauransu yanzu dole sai ya je birni, ya je ina ne, sannan
Haka. Mm. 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 Zai samu magani ko kuma zai samu ganin likita.
zai samu magani, sannan zai samu ganin likita. So wannan yana ba mutanen mu wahala sosai, yana ba da wahala.
Haka. Gaskiya ne.
Wasu saboda tafiya da yanayin tattalin arziki sai zama su ba za su iya kullum misali ko duk bayan kwanaki sai sun je an diba waɗannan sukarin, an yi wane ne, an yi wane ne. Yana da wahala kila, musamman mutanenmu na ƙauyuka, na karkara, za ga yana musu wahala.
Mm. Haka. Eh.
Amma inda gwamnati za ta samar musu da abin da za a ce ma primary health care centers wanda akwai kayan aiki, akwai ma'aikata masu inganci, to ba su buƙatar wannan, ba su buƙatar su kashe kuɗin mota su je.
Haka ne.
Sannan kuma zai zama a primary health care kayan irin waɗannan ayyukan suna da sauƙi, kuma zai taimaka ya zama su marasa lafiyan ya zama mutane da wurwuri sun zo asibitin ba tare da cutan ta ci ta cinye ba.
Mm. Haka ne. Mm.
So wannan yana da gayan muhimmanci ya zama ita hukuma ya zama tsarin lafiyanta ya zama ta lura da irin waɗannan cututtuka ɗin da kuma yanayin al'ummanta da suke zaune.
Haka ne. Eh. Kuma da al'ummata.
Shin wannan cututtuka suwa suka fi kamuwa da su, sannan wane yanki ne, sannan kuma wane dalili ne?
Mm. Haka ne. Wane yanki ne yafi?
Shin mutane ma sun san waɗannan cututtukan ko ba su sani ba?
Mm.
Sun san yadda ake kamuwa da su? So kaga wannan matakin farko ne na magance ita cuta ɗin, wato ya zama mutane ba su kamu da ita ba, ballantana ma har ya zama yanzu ana neman magani.
Haka ne.
Sannan kuma misali ko da Allah ya kyauta wasu sun kamu da ita, duk da za ka ga duk yanda za a kila sai wasu sun kamu, so sai ya zama kuma akwai mataki na farko wanda zai zama an kula da su, ya zama akwai magunguna, akwai gwaje-gwaje da sauransu, wanda zai zama na farko su marasa lafiyan zai sa su je asibiti da wuri, saboda asibitin yana kusa da su, ba sai cutar ta ci ta cinye ba sannan su tafi asibitocin birni, saboda yanzu ba yanda za su yi.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne. Eh. Eh, gaskiya. Ƙwarai da gaske. Mm. Gaskiya ne. Ana fargaba ya za a yi a je ga likita a lokacin.
Ka fahimta? Yawwa. To kenan. Sannan kuma wannan zai rage cinkoson irin waɗannan cututtukan a asibitocin da ke a birane, tunda zaka ga yanzu mafiya zaka ga asibitocin da ke birane irin waɗannan cututtukan su ne suka cika asibitocin.
Haka ne. Mm. Mm.
Saboda me? Saboda babu a ƙananan asibitoci, babu, ba a kula da irin waɗannan, ko kuma ba a samar da yanayi na kula da su ba, wanda kuma za a iya
Mm. Eh. Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
inda za a samu wannan, to zai rage cinkoso a asibitocinmu irin waɗancan.
Eh.
In an rage wannan, to za ka ga su kansu ma'aikatan da su marasa lafiya za su yi aiki cikin sauƙi, babu cinkoso, babu abin nan.
Mm. Mm. Eh.
Amma sai zama duka irin waɗannan abubuwan a ƙananan asibitoci ko kuma a primary health care sai zama babu.
Mm. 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 Akwai su wato kenan aikin ne ba a yi kenan ko kuwa dai babu masu kamar primary health care ɗin.
A asibitocin mafiya za ka ga asibitocin akwai su, asibitocin akwai su, amma babu kayan aiki, babu kuma ma'aikata.
Mm. Haka ne.
Ko da mutum ya zo asibiti, to za a ce mashi ya tafi wuri kaza, to a tura shi gaba.
Eh. A tura shi gaba.
To yanzu dole sai ya je ya koma gida, kila ya yanda zai ya ci bashi, ya yi wane ne, sannan ya tafi. So in ya koma gidan nan yanzu zai kila tara dangin shi da yan uwan shi, ce to yanzu sai an yi shawara, yanzu ya za a yi, an ce sai an je asibiti kaza.
Subhanallah.
So da ka ga mafi yawan lokaci ko da marasa lafiya sun zo, zaka ga sun zo asibitin da fargaba, saboda yanzu sun san asibitin irin waɗannan akwai kashe kuɗi, akwai wane ne da sauransu.
Haka. Haka ne.
To yawa, to irin wannan kuma gashi kuɗin ba wai akwai su bane.
Musamman ma kashe kuɗin da dama. Ya wadatu ba ne, eh.
So zaka ga irin waɗannan suna fama da fargabobi irin wannan. So amma inda akwai irin wannan tsarin, ya zama su a ma'aikatan lafiya ko kuma hukumomin lafiya na jihohi da na tarayya da sauransu duka su inganta irin waɗannan wuraren.
Haka ne. Mm. Wuraren shan magani.
Akwai dispensary, ba irin su nake nufi ba. Akwai dispensaries, ƙananan asibitoci wanda su kila wanda ake cewa shaka tafi, ba irin waɗannan ba.
A'a. Eh.
Amma akwai standard comprehensive health centers misali, wanda zaka ga akalla a kowane local government akwai ɗaya ko biyu ko uku, musamman a 'yan garuruwa wanda yake a tsakiyar gari, wanda akalla Garuruwa, 'yan ƙananan garuruwan da ke zagaye da wannan local government ɗin, zaka ga bai da wahalan zuwa sosai.
Mm. Eh. Eh. Haka ne. Mm. Haka ne.
Ƙila bai fi kilomita 10 ba mafi tsanani kenan ƙila.
Eh. Mm.
To zaka ga zuwan ba zai musu wahala ba. Ƙila ko a keke ko a mashin ƙila za a iya zuwa, ba sai an hau mota ba an tafi wani gari ba.
Haka ne.
So wannan yana da gayan muhimmanci ya zama an kiyaye irin wannan.
Haka ne.
Sannan kuma abu na gaba shine ya zama an inganta bincike na irin waɗannan cututtuka ɗin.
Mm. To, cututtuka ɗin.
Wato ya zama binciken da ake ya zama ya za a ya zama inganta lafiyar mutane akan irin waɗannan cututtuka ɗin.
Eh. Mm. Bincike kan magance su ko gano su ko kuma kau da su ma gaba ɗaya.
Kan magani, yawa, kan magani. To kan magani dai musamman, tunda dai har yanzu ba a kai ga wannan ba, ba a kai ga kila hatta ƙasashen da suka ci ba su tabbatar da cewa akwai wani magani wanda zai magance wannan ba.
Mm.
Amma dai bincike kan irin wannan cututtuka ɗin, kamar misali inganta lafiyar masu ɗauke da cututtuka, ya zama misali magungunan da za a yi amfani da su ya zama sun yi daidai da mutanen da suke fama da ciwon da sauransu, kuma sun wadatu, maganin ya wadatu.
Eh. Eh. Mm. Mm. Kuma sun wadatu. Eh.
To irin wannan yana da gayan muhimmanci.
Eh.
Sannan kuma ya zama ƙididdigan da aka fitar, misali yanzu a ce a shekara kaza an samu mutane kaza suna fama da irin wannan ciwo ɗin.
Mm. Mm.
So yanzu misali bayan shekaru ya zama shin yanzu ana bin wannan ƙididdiga ɗin, mutanen da suke fama da wannan ciwon sun ragu ko sun ƙaru?
Haka ne.
So kaga duka wannan taimako ne na su marasa lafiya.
Eh. Mm. Ma'ana idan sun ragu to hanyar da aka biyo ya yi daidai.
So kaga yawa yayi,
Idan kuma sun ƙaru ne to kaga dole a canza tunani.
yawa dole a canza tunani a san me za a yi. So irin wannan yana da gayan muhimmanci ya zama shin aikin da muke yana zuwa ga al'umma ko baya zuwa.
Eh. Mm.
Wannan shine a ba mara lafiya zai yi wannan ayyukan ba, hukuma ita ce da alhakin wannan,
Haka ne. Ta ɗauki ma'aikatan da za su yi wannan aiki ne.
su samar da ma'aikata, sannan kuma su samar da yanayin da su marasa lafiyan za su iya zuwa su samu magani cikin sauƙi, da sannan kuma ya zama aikin da ake wato ana bibiya.
Haka ne.
Wannan shine dai a taƙaice da kuma irin shawarwarin da su za a ba ita hukuma da kuma sauran wanda suke da alhaki akan tafiyar da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Eh. Ma'aikatan ko kuma ma'aikatan lafiya. Haka ne. To likita, muna godiya sosai bisa wannan shawarwari ko kuma hanyoyin da ya kamata a bi wajen kaucewa ita wannan cuta ta sukari ko kuma magance ta in an kamu da ita kenan.
Na'am.
To muna fata wannan shawarwari sun isa ga kunnen waɗanda abin ya shafa, musamman kuma ga masu ɗauke da ciwon su ma bisa shawarwarin da aka ba su a baya. To kasantuwar muna da ɗan ragowar lokaci wanda ba zai fi minti 5 ba, ban sani ba ko za mu shiga a tanadi da kawai masu kallon mu na gaba kan abin da ya shafi ciwon ƙyanda.
To insha. Na'am. To abin da ya rage ko kuma kila in za mu shiga abin da ya shafi maganan ƙyanda, muna iya cewa cuta ce wanda tafi kama yara.
Eh. Eh.
Kila ƙyanda ban san a Hausa daban-daban tana da wasu sunaye, wasu ce ƙyanda, wasu su ce baƙon dauro, wasu su ce tana da dai sunaye dai da Hausa da yawa.
Haka ne. To, eh, amma dai kusan ƙyanda ita ce dai tafi kewaye ko'ina da ko'ina.
To kila ƙyanda ɗin ita tafi abin nan, ko kuma a turanci ana ce mata measles ko kuma rubella da sauransu.
Eh. To, masha Allah, tana dai sunaye kenan ko da a turance ɗin.
Yawa, yawa, a turance tana da sunaye kamar guda biyu, shine measles da abin nan.
Haka ne.
To mafi yawa za ka ga ƙyanda cuta ce wanda take yawan kashe yara sosai saboda illanta.
Subhanallah. Eh.
Na farko shine ita ƙyanda tana kama na ba yara kaɗai take kama ba, akwai yiwuwan ta kama mutanen da suka manyanta, amma ta fi kama yara.
Mm. Mhm.
Dalilin da ya sa ƙila ba ta kama manya musamman a yankunan mu ƙila saboda mafiya har wasu suna cewa ai kowa ma sai ya yi ƙyanda, ba zai iya tsallake ba zai ƙyanda ba.
Ko bai yi ba sai ya yi daga baya ko?
Yawwa, yawwa, ƙila ko bai yi ba. Sannan kuma a yanayin al'umman da muke zaune za ka ga kusan in ƙyanda ta taso to kusan kowa sai ya yi, musamman duk yara masu waɗanda ba su yi ba za ka ga a hankali kusan kowa sai ya yi.
Eh. Mm. Mm.
So amma ba yin ba abin nan abin da ke fa ba yawwa, yawwa, akwai misali yanzu in ka kalli
Ba abu ne wanda ya zama na dole sai an yi shi ɗin ba. Sakaci ne kenan. Mm.
America misali, in ba da misali tunda wannan shi ne na gani, suna cewa su ba su da cutan ƙyanda, da akwai ta amma yanzu babu, sun magance ta.
Mm. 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 Haka ne.
Suna cewa yanzu in ka ga ƙyanda a America to matafiya ne, wato wasu ne suka zo daga wasu ƙasashe ƙila suka zo da ita, amma su a ƙasan babu, saboda sun samar da hanyoyin da za su
Mm.
Magance ta, a rabu da ita gaba ɗaya.
Magance ta, a rabu da ita gaba ɗaya. To kaga babu batun cewa mutum dole mutum ya kamu da ciwon ƙyanda.
Eh, ba abu ne wanda ya zama na yara sai sun yi shi ba kafin su girma kenan.
Yawwa, ba lallai ba ne.
Eh.
To amma abin da ke faruwa shine, na farko in muka kalle ta a yanda take, to cuta ce wadda virus ke haddasawa.
To.
Abin da ake ce ma virus, measles virus.
Ma'ana ba gado ba ce da ake cewa kowa sai ya yi ɗin.
Yanda ka san virus ne, kamar yanda ka san mura misali.
Virus ne kenan. Aha. Eh.
Kamar misali in ka kalli mura, mafiya mura ita ma virus ke haddasa ta.
Eh. Eh, ƙwarai da gaske. Mm.
So kaga mafiya za ka ga in kana zaune da mutane ko kuma mutum ya zauna cikin kusa da mai mura, to kaga babu mamakin dan ya kamu da ita.
Eh. Eh, tunda abu ne virus wanda ke bin iska da sauransu.
Yawa, nan da nan misali in yana atishawa ko in yana tari ko irin wasu abubuwa, za ka ga nan da nan kila ya kamu da ita.
Eh, ya kamu da ita.
To saboda haka nan ita ma ƙyanda haka take. To kuma shi yasa take yawan yaɗuwa. Sai ka ga yanzu misali yara nan da nan ta kama yara da yawa.
Mm.
To amma matsalar shine illolin da take badawa idan ta kama yara.
Haka ne. Idan ta kama yaran kenan. Mm.
Misali yanzu in ka kalli kusan wata ƙididdiga suna cewa ita ce cutar da tafi kashe yara.
Subhanallah. Tunda yara ne suka fi yinta.
Yawwa, su kuma yaran zaka ga lokacin da suna yaran kila ba su da garkuwan jiki sosai wadda za ta kare su da wannan.
Mm. Eh, wacce za ta kare su daga wannan shi virus kenan da
To sai zama kuma illanta sai zama tana kama hanyoyin numfashi, tana kama yake da suna pneumonia, tana kawo ciwon ido da sauransu.
Eh. Mm.
So musamman pneumonia ɗin nan da abin da ya shafi hanyar numfashi da kuma zazzaɓin nan, to sai zama shi ya fi kawo dalilin a rasa rai din, saboda za ta kama hanyar numfashi sai ta riƙe ta cike gurin, sai ka ga mutum yana, yaro yana numfashi da ƙyar da ƙyar, kamar an shaƙe shi.
Eh. Eh. Rasa rai. Mm. Eh. Subhanallah.
So kaga idan da sakaci da sauransu sai ka ga nan da nan yaro ya rasa ran shi.
Eh. Subhanallah.
So wannan shine kaman muna iya cewa yanda ciwon ƙyanda yake.
Ita ciwon ƙyanda yake kenan a taƙaice. To muna godiya sosai kusan dama lokaci yana hararar mu haka na ɗaga mana hannu.
To insha Allah lokaci ya yi.
Eh.
To insha Allah.
Insha Allah masu kallon mu dai su bi ka bashi kenan.
To insha Allah abi ni bashi.
Inda rai da lafiya za a samu cikakken bayani kan abin da ya shafi ciwon ƙyanda, musamman hanyoyin kare kamuwa da shi ɗin, tunda abu ne ya zama ruwan dare haka.
To insha Allah.
Muna godiya sosai likita, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, kusan a nan ne lokaci mana halin sa, gashi mun ɗebo sabon bayani kuma lokaci ya yi halin nashi. Ku biyo mu a zama na gaba insha Allah, za a warware zare da abawa insha Allah dangane da abin da ya shafi ciwon ƙyanda. Muna fata zai zama na mai amfani a gare mu baki ɗaya. A madadin ni da gabatar Abdullahi Adam da kuma shi babban bakonmu Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fata alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Mun gode bisa kasancewar ku tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.